ويقدم للأهلين يقصف نعلهم ويقطع الأمر وللصوب يركع أشد حياء ويأتي لمن دعا ويقبض للمولى إلى الحق يرجع ولم يتورع الحلال ولو حلال ولم تلبي في قلبه الوقت يشبع ويركب أحيانا جواتا ومرة ثم وحين الراجل يتقلع ذلك بالملبوس والطيب رفعوا وما حكر مسكين يدعو جميع وميا وبالله مولى الكيس الخلق يجمع وأكرمه المولى أجل كرامته وكسسه من للخلائق يرفع عليه صلاة الله مصر الشارقين حقا تمامة الحسن تسلع وورد في مدار ساعة الله يسكر فامتهن ويشكى ويسوى وأنا وأصحاب مدى قول شيئنا أبرقون بدنا والمرابي يلمع فيا ربي فاسلك بي صراط محمد ويا ربي فانصرني على كل مبرد ويا ربي حققني وبصر قلوبنا وسبي وأبدي وكل موفق بجاه نبي الحق ثم صحابه عليه صلاة دائما نكفتك. رأيت رسول الله، رأيت رسول الله جهرا ويقظة ببارز حلفة المحل محله أذكر حاجاتي أمسكت سيدي عليك صلاة الله والسبي أجمع كفاني شرور الجن والإنس من نفع من البر والأسواء بالنور المصطفى كفاني مكر الماحشرين وغيرهم أفضر والباسا أني والجفا ويا رب فرأني له الدار فاكمنا وكفأني يا رب كيد المعارف فيا رب فرأني لديه مقربا وسبي وأبدي ومن كان مرسلا عليك يا برحمة بعد محمد، عليك يا برحمة بعد محمد صلاة وتسليم يزيدان رونقا ترقى روحي مستحيلا لغيره تنابت الذين خير كبائي رأى ربه حقا بعين وصورته، رأى ربه حقا بعين وصورته، رأى ربه حقا بعين وصورته وكل سوى هذا وراء ورائي عليه صلاة الله ثم سلامه يلقى بها المولى وقلبي مسلما عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والودي. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم.
Maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka jama'a na kusa da na nesa waɗanda suka samu halarta, duka muna yi wa kowa barka da zuwa, maraba lale. Duka 'yan uwa na zuriyar Sheikh Malam Miko Mika'il Ahmad Yakasai.
فيا لها من خطة، جوابه في الخطة من ربه سل تعطى واشفع لدينا تقبلي.
تهنئة الربيع ببدعة الشفيع بمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
أهلا بشهر المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل.
تهنئة الربيع ببدعة الشفيع بمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
Ina ƙara wa Allah godiya, kuma ina roƙon dukkan 'yan uwa Mu ƙare wa Allah godiya, sabili da a duk shekara Allah yana ƙara bayyana cewa muna kan tafarki wanda yake karɓaɓɓe a wajen Allah kuma karɓaɓɓe a wajen Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bibiya da taya murna da zagayowar wannan wata da aka samu fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To kaga mu da muke kan wannan tafarki sai mu yi wa Allah godiya. Allah ya karɓa al'amarinmu, domin duk musulmin duniya ba inda yake alfahari da shi sama da ƙasar Saudiya, shine Makka da Madina. Abu ne da ya kamata duniya ma ta karɓe shi ta yi. Sai da haka ina taya mu murna, ina taya ahalin wannan gida. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan magabatan mu baki ɗaya.
Domin magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam babban ilimi ne, shine ilimi mafi tsada, domin wani shiri na Ubangiji tabaraka wa ta'ala yadda ya nufa ya shirya wani tsari mai ban ta'ajibi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yana cewa a cikin siffofinsa na buwaya, yana cewa shi ne fa'alul lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama. To a cikin mashi'arsa ta wannan aikata abin da ya ga dama ɗin akwai ban tsoro. Ya gaya mana Ƙur'ani mai girma, ya halicci mala'iku. Mala'iku halitta ce wacce kaifi ɗaya ne su, su ba su san sabo ba. Da nassi na Alƙur'ani ya gaya mana cewa waɗannan mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum.
Madalla ba mu yi butulci ba, madalla ba mu yi butulci ba. Ma'aiki ba wasa ne ba, ma'aiki ba wasa ne ba. Shehu Tijjani mu a gaishe ka, mai Bagadaza a gaishe ka, gidan Barhama da Alba.
Tsoro ka bar da shan kuka, daga ka kallar ka san ya cika ɗan iska. Kai yana zara idanunsa ya garwashi. Za mu ziyarce na ce faga fa taro fa ya taro, masoya ga Ɗaha sun taru, ƙauna ta Ɗaha ta tara mu. A yadda muka tara a nan Allah tara mu a aljanna. Gayya domin kwa Shehu Tijjani da Barhama. Za mu Umar sarkin mumini, sarkin mumini, Umar sarkin mumini, sarkin mumini ya ce bar arne bari ka ji yaƙin jarumai. A ce to mu da muke mauludi sannan muna aljanna. Malam ga madara ga nono, na ce har da giya har da zuma, na ce ga mata an jera, na ce ga disco na tashi, ni na ce amma na larabci ne. Samu a ce kai ina gidan aljanna, wallahi ni na har da ina ta busa sigari. Malam ja.
63, manzo Allah ya koma ga rahamar Allah. Anas yake cewa tun da aka kai wajen manzo Allah sallama bai taɓa kyarata ba, bai taɓa faɗa ba, bai taɓa cewa kashi ba. Kullum duk abin da na yi sai ce ma qaddara Allahu ma sha. Abin da kai kan Allah ya kaddara. Haka ya ce bai taɓa zagi na ba wallahi, bai taɓa yin ba, bai taɓa cewa dan me kake abu kai ba. Haka yake zai da sahabbansa. Da ya kasance mai fushi, wallahi Allah ya ce duk watsewa za su. Kuma haka shi sa manzo sallama bai da fushi, haƙuri ke. Har ma yau Anas ɗin addu'a, ya ce Anas, Allah ya baka shekaru masu albarka, kuma Allah ya baka 'ya'ya masu yawa masu albarka. Kuma Allah ya kaddara wa Anas gonarsa duk shekara idan na ma lokaci na mai, idan ya girbe, to wace sau biyu yake yin girbi ko sau uku. Da ya girbe ma cikin zangarniya sai wata kuma fitowa. An ce Anas saboda ga manzo Allah sai da ya samu shekaru 125 a duniya, duk ya fi kowa sahabbai daɗewa. Kuma Allah ya ba shi 'ya'ya 120, 'ya'yansa 120, wanda ba jikoki 'ya'ya.
Cikarsa
25 aurensa da Nana Khadija. To cikar shekararsa 30 can, 25 aurensa da Nana Khadija, nan kuma cikar shekararsa 35 aurensa a tajdidi bina'il Ka'aba, sabunta ginin Ka'aba, shekarar da aka haifi Nana Fatima, Allah ya kara mata. Nawa? Ina so ku riƙa bin kirgan ne. To shi kenan. To kuma cikarsa shekara 40, albisa kenan, sanatul bisa, aiko shi na salam. Walam yastatamma al-arba'ina tamakkanat makanatuhu la an kalamin wala tu'ti, shekara 40.
Wa abu uku, shekarunsa ne 63, makiyinsa ko ya shiga uku, dawwamamme ne a cikin matsala. Abu ukun farko shine yarensa da ya larabci ne, littafi daren tashi shine don a san matsayin manzon Allah. Ana so ka gane matsayin shi, littafinsa an yi da yaren shi, sannan a kiyama ran tashi yarensa duk za a yi jumla. Kabiru Tela shine mai baiti ya haɗa.
Haske kan haske, tun da Allah ya azurta mu da wannan bawan Allah a wannan gari, ban sani ba an ce suna ina tasiri ko saboda sunan garin na wani mun gata, Allah ya azurta ni da ɗan gatan manzan Allah.
Da kamun warakwalkar da ɗahal marabba'u kaza abidin abalan wa abalin sira'uhu mara birahatu walal waru talmau wasailu abi rafi wa gairu mushazzadi aziman karadis min alkalka arfa'u وأشنب الصدر إن تبسم ينجلي كحب جمال أو لك الفرق يلمع وهاماته أزمر الشعر ترجلي وكبير إربي ساكت فهو يكشأ وأزاد موصولة بتفكر وإن
ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Har zuwa ƙarshen aya da na tsaya. Wannan ya ishe mu mu ƙara wa kanmu murna da farin ciki, yo kanmu tani'a cewa kullum lamarin annabi karuwa yake da yi, kamar yadda ya faɗa cewa ni jama'a ta ba su da iyaka, lokacin ya zo ba wanda zai iya ƙirga mu. Muna cikin Allah yadda kuma Allah ya saka shehunanmu da suka haska mana tun ana yaƙar su.
Yau shekara kusan 65 gashi kuma yanzu ɗin ma duk da jiki rauni da shekaru sun samu, kuma ba a rasa ɗan kunji-kunji a jikin gabbai, amma alhamdulillah gashi mun zo wannan maulidi. To ban sani ba irin addu'o'in da suka gabata ni abin da yake damuna kullum, ko muna wazifa ko mun yi karatun Alƙur'ani, ƙasar nan a yi mata addu'a zaman lafiya, jihohin da suke cikin wannan.
Illallah Muhammadu ya Rasulallah. Inni bi babika da'iman ya balbaha wal
Najeriya akwai ƙasar ma da take da damar yin abin da ɗan ƙasar ya ga damar yi a cikin aƙida da addini. A constitution ai an ba kowa dama ya yi abin da yake so. To sai mu Allah ya taimake mu, sai ya ba mu damar yin abin da Allah yake so, shine girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Duk wani wanda zai girmama Annabi ko zai maulidi, to Allah yake tayawa. Duk wani wanda zai yabi Annabi Muhammadu, Allah da Allah yake koyi. Saboda haka yan uwa masu magana akan sukan maulidi, hujjojin dama bayyanannu ne. Kullum muna faɗar abin da ya faru. Wani Kirista a Lagos yau shekara zai kai 5 kenan, cewa an ba da hutu na maulidi. Aka sanar cewa an ba da hutu, to sai aka samu wani daga cikin waɗancan ka ya fara maganganu a rediyo, wai don me za a dinga ba Maulidi bai da asali, maulidi Annabi bai yi ba, wane ne, wane ne. Sai kiristan nan sai ya ji, sai abin ya dame shi, sai ya tashi ya je wajen wani malami yana tambayarsa, dama musulmi suna yin challenging ɗin Prophet Muhammad ne? Shi wannan addinin naku wani iri ne? Shi yadda ya fahimci musulmi, har suna ganin musulmi suna son kai, komai musulmi zai ce na Annabi Muhammadu ne, komai musulmi zai ce na Annabi. Haka kaga damuwar Kirista kenan. Sai ce, amma kuma yau ina kunna rediyo na ji wani yana magana kuma a matsayinsa na musulmi yana ta suka don me aka ba da hutu. To wanda ya je ya samu irin wancan ɗin ne, ƙanin wancan ne. Sai ce, ai wannan mutumin da kaji yana magana nan shine gaskiya, maulidi bai da asali. Yanzu dan Allah, yan uwa, a ce mutum ya ce maulidin Annabi bai da asali, to idan za ka hutar da kanka ne kuma kai masa adalci. Assalamu alaika ya Khalilallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya shafi'a yawmil mahshar.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya man khudiba bi annaka la'ala khuluqin azim.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya man ma zaga al-basar wa ma tagha.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya walidan wala walad.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya shafi'a al-muznibin.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya sayyid al-anbiya'i wal mursalin.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Al-madad, al-madad, sayyidi ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Al-madad, al-madad, sayyidi ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Ash-shafa'atu, ash-shafa'atu, sayyidi ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala.
Rahama da tausayi Yadda za su yi.
Amin. Amin.
Ba su ba ne da yin kai ne.
Amin.
Canjin gwamnati da za mu samu ba da daɗewa ba a ƙasar nan, Allah ka ba mu masu imani, masu tausayi.
Amin.
Idan kuma Allah ka shirya ba wani mara tausayi, Allah kafin ka bashi.
Amin.
Ka bashi rashin tausayi.
Amin.
Ka cika zuciyar da tausayi.
Amin.
Albarka kadarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin shehu. Amin. Amin.
Mun gode wa Allah.
Masha Allah.
Mun gode wa Allah.
Masha Allah.
Mun gode wa Allah. Allah ya bar mu a haka.
Amin. Amin.
A cikin manzon Allah.
Amin, sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu albarkacin sa.
Amin.
Allah ya ta ba mu albarkacin nan duniya da can lahira.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya sa mu ci bilis.
Amin. Amin halifa. Amin halifa. Amin.
Allah ka kyautata zukatanmu.
Amin.
Ka gyara zukatanmu.
Amin.
Damuwarmu da zuciyarmu da dukkan laifukanmu Allah ya kautar. Allah ya Allah ka shirya mana zuri'a.
Amin. Amin. Amin.
Matsalar shaye-shaye da take damun al'umma, wannan yana damun al'umma, Allah ka yaye.
Amin, malam.
Allah ka yaye, Allah ka shirya mana.
Amin, halifa.
Allah ka shirya mana.
Amin.
Allah ka sauke wannan bala'i na shaye-shaye.
Amin. Amin. Ya Rasulullahi.
Ke damun duniya.
Amin. Amin.
Dai Allah ka sauke.
Amin. Ya Rasulullahi. Amin.
Wannan jihohi da ake ta faman kashe-kashe da kama mutane da garkuwa da su, Allah ka shafe wannan annoba ce, Allah ka sauke mana.
Amin.
أنا رفعوا وما حكر مسكين يدعو جميع وميا، وبالله مولى الخلق الخلق يجمع، وأكرمه المولى أجل كرامته، وكسبه من الخلائق يرفع. عليه صلاة الله مصر الشارقين، حقا تمامة على الحسن تسلع، وورد في مدار ساعة الله يسكر فامتهن ويشكى ويسوى، وآله وأصحابه مدى قول شيئنا أبرق بدن، وآله وأصحابه مدى قول شيئنا أبرق بدن والمرابي يلمع. فيا ربي فاسلك بي صراط محمد، ويا ربي فانصرني على كل مبرد، ويا ربي حققني وبصر قلوبنا وسبي وأبدي كل موفق بجاه نبي ويقظة ببارز حلفة المحل محله أذكر حاجاتي أمسكت سيدي عليك صلاة الله والسبيات ما كفاني شرور الجن والحس والنفع والبدر والأسواء بالنور والصفا أباني مكر المحشرين وبينهم أفضل والباسا أني والجفا ويا رب فرأني له الدار فاكمنا. رأيت رسول الله جهرا ويقظة ببارز حلفة المحل محله أذكر حاجاتي أمسكت سيدي عليك صلاة الله والسبيات ما كفاني شرور الجن والحس والنفع والبدر والأسواء بالنور والصفا أباني مكر المحشرين وبينهم